Gaba da ake samu na inganci ko kuma ayyukan fasaha a ƙasar Jamhuriyar Nijar, matasa suna ci gaba da baje basirarsu wajen samar da abubuwa irin na zamani domin yin gogayya da ƙasashen duniya. Wani matashi ɗan Nijar ya samar da babur mai taya biyu na zamani, wato a ƙarƙashin jagorancin wata ma'aikata mai suna Mash Creativity. Wato wani mashin ko kuma mu ce wani babur irin na zamani mai abubuwa daban-daban da ya sha bamban da wanda muka saba gani. Wannan matashin da ya samar da babur mai taya biyu mai amfani da caji kamar yadda ƙasashen duniya suke zamani a halin yanzu, ba tare da taimakon kowace ƙasa ba. Babur wanda za a iya caja shi da sola ma, ba wai lalle sai da wutar lantarki ba. Wani yana nuni da cewa ƙasar Nijar tana ci gaba da zamanantar da al'amura, kuma matasa masu ilimin fasaha suna ci gaba da baje koli na basira da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, wajen ganin sun bayyana ma duniya irin ci gaban da ake samu wajen al'amari na ƙirƙire-ƙirƙire a cikin ƙasar. Wannan babur ɗin yana ɗauke da abubuwa daban-daban na fasaha kamar yadda matashin ya bayyana. Babur ne wanda zai iya gudun kilomita 100 idan aka caza shi a lokaci ɗaya ba tare da ɓata wani lokaci ba. Ya bayyana cewa kuma da wannan fila ta sola, ko kuma mu ce wannan ƙaramar sola, tana iya caza shi cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan kuma yana nuni da cewa ba tare da yin wata wahala ko dogaro da kai ba, wato ƙaramar fila na sola mai faɗi na inci 30 da zuwa 50 za ta iya caza shi cikin ƙaramin lokaci kaɗan. Haka zalika babur ɗin an mai zubi irin na 'yan gayu, an sa mashi abubuwa masu matsakaitan kyau. Haka zalika mashin ko kuma babur ne wanda baya da nauyi, wanda a cikin sauƙi za a iya amfani da shi ba tare da shan wahala ko kuma fuskantar wasu ƙalubale ba. Ya bayyana cewa dai wannan al'amari dai abu ne ko kuma abu ne wanda za a iya cewa cikar buri ne a gare shi, domin ya ɗauki tsawon lokaci yana fatan ganin cewa ya baje basirar shi ga idanun duniya, ko kuma ya bayyana irin ci gaban da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi, ko kuma ya baje kolin basirar shi ga al'ummar Nijar, domin shi ma a yi da shi kamar yadda ake yi ga al'umma ko kuma ga sauran mutane na duniya suke bayyana tasu basirai. Wannan dai babban ci gaba ne wanda idan ba mu mance ba, 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata ma haka zalika wani matashi mai suna Abdulrazak shi ma ya baje tashi basirai, inda ya samar da nashi babur ɗin, inda kuma ya bayyana cewa za a ci gaba da bunƙasa wannan ma'aikata ta samar da baburan masu taya biyu. Inda shi ma matashin wannan wanda ya gabatar da nashi babur ɗin mai taya biyu ya bayyana cewa gurin shi shine ya kasance wannan babur ɗin ya wadata a cikin ƙasar Nijar, duk inda ka shiga ka ringa ganin shi, har ma ya kasance a ƙasashen ƙetare ana samun shi ana amfani da shi. Ya ce idan har hakan ta tabbata, to burin shi ya cika. Baya da haka kuma ya wato mashin ɗin yana presenting wasu abubuwa da dama na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Wato kamar yadda muke gani, mashin ne dai wato wanda aka yi mishi zubi na zamani, inda kuma aka sa mishi wasu kayayyaki wanda daga ganin su kai ka sani abubuwa ne wanda suke da alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za mu gani a wato a cikin wannan bidiyon. Shi dai babur ɗin dai kamar yadda aka bayyana, an ɗauki tsawon lokaci a wato an zana shi, aka ɗauki tsawon lokaci ana nazari yadda za a fito da shi ya zamanto sabon samfuri wanda kuma zai ja hankalin al'umma, musamman ma ma'abota hawan babur. Wato hakan ya sanya aka yi shi yanayi na daban wanda ba shi da nauyi kuma ba shi da wasu abubuwa wanda za su iya ɓata ma mutum rai ko kuma wasu abubuwa wanda za su iya takura ma mutum, musamman ma ga ma'abota amfani da babur. Kuma ya bayyana cewa wannan mashin mashin ne in aka yi shi wato na 'yan gayu, kuma an yi mishi zubi da yanayi wanda duk wanda ya gani abu masha Allahu zai burge shi. Kasantuwar wannan shine karo na farko, ya bayyana cewa za a ci gaba da ingantawa da kuma zamanantar da abubuwa na jikin mashin ɗin, wato lokaci bayan lokaci za a ringa mise à jour ko kuma za a ringa samar da na gaba ko kuma hawa-hawa domin zamanantar da shi da kuma bunƙasa ita kanta ma'aikatar ko kuma wato kamfanin nasu wanda yake samar da shi wannan babur ɗin. Ya bayyana cewa idan aka waye gari aka ce wannan kamfani ya kai wani babban mataki ko kuma an kai shi wato ya zamanto ana amfani da shi wannan babur ɗin, za a waye gari cewa matasa da dama suna amfani da shi wajen wato gudanar da wato suna amfani da shi wajen gudanar da rayuwarsu, kasantuwar cewa kamfanin Nijar ne. To kenan zai zamanto wato ƙasar Nijar tana samun kuɗin shiga, kuma matasa da dama za su samu aikin yi a ƙarƙashin ita wannan ma'aikata tasu ko kuma wato wannan wurin nasu na samar da babur. Muna fata Allah ya ci gaba da ƙara mana irin wannan matasa masu basira, kuma muna fata gwamnati za ta ringa kulawa da su, musamman ma wajen ƙara musu ƙarfi da kuma ƙara musu ilimi domin ci gaba da bunƙasa ƙasarmu. Sai kuma batunmu na sabuwar shekara sabon aiki. Wato an yi presenting wasu manya-manyan kayayyakin aiki, musamman ma aiki na wato kayayyakin aiki irin na Aikin ƙasa ko kuma aikin titi, wato manya-manyan motoci na musamman wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta sayo domin ci gaba da shimfiɗar da hanyoyi na kwalta a cikin sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Sababbin motoci katakal wanda gwamnatin ta gabatar. Minista ko kuma mu ce wato Colonel shi ya gabatar da ƙaddamar da su wannan manyan kayan aiki ko kuma ce taraktoci, wato irin na zamani kuma manya-manya wanda za su taimaka wajen ci gaba da shimfiɗa aikin kwalta ba tare da dogaro da ƙasa ba. Kamar yadda muka sani dai, tun lokacin da suka gabata akwai wahalhalu da dama da ake fuskanta na shimfiɗa titi ko kuma kwalta a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya sanya gwamnatin ta yi wato ta ɗauki alƙawalin ganin cewa za ta samar da kayayyakin aiki wanda za a ringa aikin shimfiɗa kwalta a cikin ƙasar, kamar yadda wato Colonel Major Salifu Mamman Salifu ya bayyana ma manema labarai. Ya tabbatar da cewa wannan kayayyaki dai an ɗauki lokaci ana da gurin siyo su, musamman ma ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Ya bayyana cewa abin farin ciki ne kasantuwar wannan kayayyaki sun samu a yanzu, kuma za a ci gaba da samar da makamantan wannan kayayyaki, wanda ta haka ne ƙasar mu za ta samu wadatattun kayan aiki kuma a ci gaba da yin aiki kamar yadda aka saba. Wato irin wannan kayayyaki dai ana siyo su ne ba don komai ba domin yin aiki wa talakawa, kuma yawanci kuɗaɗen da talakawa suke zuba asusun lamani ko kuma na ceton ƙasa su ne ake amfani wajen siyo wannan kayayyakin. Wato za a ringa amfani da wannan kayayyakin dai a cikin sassa daban-daban na ƙasar kamar yadda Colonel Major ya bayyana. Ya bayyana cewa kuma Prime Minister, wato shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Premier Minister Ali Lamine Mohamed Zeine, wannan yana daga cikin bururukan su ganin an mallaki manya-manyan kayayyaki wanda ƙasar za ta ringa amfani da su a kowane fanni. Ya ce wannan somin taɓa ne, akwai buri ko kuma akwai ƙuduri da dama wanda yake gaba ko kuma wanda aka wato wanda ake ƙoƙarin gabatarwa ko kuma ake da gurin cimma a nan gaba, ganin cewa an samu kayayyaki masu tarin yawa kuma masu inganci wanda ƙasar za ta dogara da su har lokacin da ya kamata. Wato babban abin farin ciki ne a waye gari cewa gwamnati tana da kayayyakin aiki nata na kanta ko kuma wanda za ta ringa aiki domin ƙasa ko kuma ginin ƙasa, ba wai sai ana amfani ko kuma ana jiran wasu ma'aikatu ko kuma wato wasu ma'aikatu na privé suna zuwa suna yin aiki ba. Kuma ya bayyana cewa za a ci gaba da yin hakan insha Allah. Wato ministan na gine-gine ya bayyana jin daɗin shi da kuma farin cikin shi, musamman ma ga injiniyoyi da kuma wanda suke da ruwa da tsaki wajen samar da wannan kayayyaki. Ya bayyana farin cikin shi ƙwarai da gaske, inda kuma ya ce yana fata za a ci gaba da amfani da wannan kayayyakin ta hanyar da ta dace, wato a kula da su, a yi aiki da su yadda ya kamata ba tare da yin amfani ko kuma yin abubuwan nan da al'umma suke diba ba, ya kasance ana cewa wai kayan gwamnati ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Ya bayyana cewa yana fata za a kula da wannan kayayyaki kuma za a yi aiki da su yadda ya kamata, kuma za a ci gaba da kula da su da yin aiki da su a wuraren da ya dace, ba wai kawai a siyo su a ajiye su ba ko kuma a dinga ma'amalantar su yadda aka ga dama domin ganin cewa kayayyakin gwamnati ne. Ya bayyana cewa dai kayayyaki ne masu matuƙar tsada, kuma idan aka diba kowa ya ga ingancin su, kuma an gani sababbi ne katakar ko kuma sababbi ne dal wanda aka siyo su ba don komai ba domin ci gaba da wato domin ci gaba da ayyuka. Ya bayyana cewa kuma akwai wasu kayayyaki daban-daban wanda su motocin suka zo da su, wanda duk za a iya cewa wato aboka kayayyaki ne wanda za su ringa amfani da su, ko kuma mu ce dai su wannan motoci da aka siyo duk kusan duk abin da ake buƙata a tattare da su an siyo, sai dai kawai abin da ya rage a ƙaddamar da su a hukumance ko kuma a rarraba su wuraren da ya kamata a rarraba su domin ci gaba da aikin gina ƙasa.
Responsable du Centre de perfectionnement des travaux publics. Le colonel-major Salissou Mahaman Salissou a par la même occasion visité l'atelier des outils, les matériels d'entretien et constaté les pièces de rechange des engins. Après l'acquisition de matériel, le secteur routier, notamment son entretien, sera désormais autonome.